Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da farashin litar man fetur ya tasamma sama da naira 700 a sassa daban-daban na Najeriya bayan fitar ƙayyadajjen farashi daga kamfanin NNPC. Fadar shugaban ƙasa ta gana da ƙungiyar ƙwadago NLC da sauran masu ruwa da tsaki, inda NLC ɗin ta ce ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya gabatar da hujjoji guda 118 a gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, inda yake ƙalubalantar nasarar da hukumar INEC ta miƙa wa sabon shugaba Tinubu. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce shirye-shirye da haɗa hujjoji sun gama yin nisa domin kamo wasu tsofaffin gwamnoni da ake zargi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun bayan sanarwar da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kan cewa zamanin tallafin man fetur ya wuce, ƙasar ta fada cikin zulumi da tsatsauran yanayi sakamakon matakin da dalalan man fetur suka ɗauka na ɗaga farashin man fetur ɗin a gidajen mai da dama, wasu su ma suka kulle gidajen man ɗungurungum suka ƙi sayar da man, duk kuwa da a rahotanni sun ce akwai man a ƙasa. Baya ga sanarwa da NNPC ɗin ta yi cewa akwai mai jingim a rumbun ajiya tsawon kwanaki 30 masu zuwa nan gaba. To amma cikin wani batu mai kama da mi'ara koma baya, tuni kamfanin man na ƙasa NNPC ya fitar da sanarwa cewa a hukumance sun ɗauki matakin ƙara farashin litar mai wanda zai tasan ma naira 500 ko fiye da haka a wasu jihohi domin ya saje da yanayin da kasuwa ke ciki. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun babban jami'in sadarwa na kamfanin Garba Din Muhammad ta ƙara da cewa kamfanin NNPC ya duƙufa wajen ganin an wadata ƙasar nan da mai tare da kawo ƙarshen matsalolin hawa da saukar farashi, kuma suna bawa 'yan Najeriya haƙuri kan wannan yanayi na damuwa da aka tsinci kai. Sai dai kuma akwai ayar tambaya kan wannan mataki, domin tun bayan saka hannu akan dokar sabuntawa ko yi wa hada-hadar man fetur garan balu a Najeriya da tsohon shugaban ƙasa ya yi, masana ke cewa a dukkanin wata kasuwar duniya da take nema wa kanta farashi daidai da darajar kayayyaki, idan gwamnati ta ce ta tsame hannunta to ba ta kuma da hurumi na ƙayyade farashi. To amma a wannan yanayi ba mu san abin da gwamnatin ta dogara da shi wajen aiwatar da hakan ba. Ko da yake tuni talaka ya fara ji a jikinsa a zahiri, amma duk da haka Kowane Gauta ya ga dacewar neman ilimin masana tattalin arziki su gaya mana shin me janye tallafin man fetur ɗin ke nufi ga rayuwar talaka baya ga abin da ake gani a zahiri, shin nan gaba akwai sauran kallo? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya ba mu amsar wannan tambaya.
Shi dakon kuɗin mai da ake bayarwa don in an kawo shi Najeriya, ɗan Najeriya ya riƙa shan mai a gidajen mai cikin sauƙi, abu ne mai matuƙar mahimmanci, abu ne mai matuƙar sauwaƙa mana rayuwa mu 'yan Najeriya. Amma in ka kalli rashawa da cin hanci da rashin adalci da ya yi katutu a cikin ita wannan matsalar ta tallafin mai, to duk ɗan Najeriyan da zai tunani ya gane cewa janye wannan tallafin man shine mafi alheri, mafi aula. Yanzu shekara ta 2015 an ce kullum muna shan litan mai miliyan 29, yanzu an ce ya koma miliyan 62 ko 63 don wasu tsirarin mutane su riƙa ɗeba kuɗin wannan subsidy ɗin. Yanzu shekarar da ta gabata Najeriya ta kashe aƙalla tiriliyan 7 wajen wannan subsidy ɗin. Wannan shekarar da muke ciki, daga watan January zuwa June, Najeriya ta kashe kuɗi aƙalla, kamar yadda rahotanni ya nuna, tiriliyan 3 da miliyan 360 aka zuba a cikin wannan harkar ta subsidy ɗin. In ka je depot ɗin inda ake aikin subsidy, zaka ga mota guda ɗaya ce za ta shiga, sai a yi scanning ɗinta sau 10, maimakon a biya kuɗin subsidy ɗin mota.
ɗaya sai a fitar da na mota 10 don a zalunci al'ummar Najeriya, a cutar da ita ƙasar. Amma yana da kyau gwamnati ta sani cewa wannan janye tallafin zai zo da matsaloli. Babban matsalar da zai zo da ita, kuɗin man litan mai zai iya ninkuwa, zai iya komawa 400, 500, zai iya tafiya har naira 1,000. Kaga kenan sai mu ce illar da take tattare da janye tallafin mai zai sa kuɗin mai yayi tsada. In kuɗin mai yayi tsada, sai ka ce inflation da yanzu yake kaso 22 zai daɗi matuƙa, farashin kayayyaki a kasuwanni za su yi tsada. In kaya suka yi tsada, kuɗaɗen da muke samu mu 'yan Najeriya bai canza ba, sai ka ce za a rage mana ƙarfin mizani na kayayyakin da za mu iya siya. Wannan zai iya haifar da cututtuka, zai kawo ƙaruwan matalauta da yanzu suka kai mutane miliyan 133, zai kawo ƙaruwar rashin aikin yi da yanzu sun gota mutane miliyan 23 a cikin Najeriya. Saboda haka mafita a janye tallafin mai, amma waɗannan kuɗaɗen gwamnati ki amfani da su ki gyara matatun mai don ɗan Najeriya ya ci gaba da samun man nan yana shansa cikin sauƙi. Idan wannan ba zai yi ba, gwamnati ta je ta haɗin gwiwa da matatar Alhaji Aliko Dangote, mu riƙa haƙo man muna bashi yana tace mana cikin sauƙi don al'umman Najeriya mu riƙa shan mai cikin sauƙi. Idan wannan ba zai yi ba, to a bar tallafin mai a Najeriya, gwamnati ki ɗauki matakan daƙile rashawa da cin hanci da yake cikin tsarin. Man da ake sha bai kai miliyan 63 ba, miliyan 29 ne, ƙasa da miliyan 30. A bincika a tabbatar kuɗaɗen da ake warewa na subsidy ɗin ya wuce hankali, a bincika a tabbatar. Inda ake zuwa a depot ake scanning ɗin motoci, mota ɗaya a yi scanning sau 10, a ɗeba kuɗin subsidy na aƙalla motoci guda 10. Gwamnati ta tsaya ta bincika, wannan shine maslaha ga al'ummar Najeriya.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC. Abin tambayar a nan shine, shin me yasa farashin litar man zai ɗaga tun daga yanzu, bayan kuma wata majiyar ta ce zuwa ƙarshen watan Yuni ne tallafin zai kawo ƙarshe? Anya ba dillalan ne yake son cin ƙazamar riba ba gaira ba dalili ba? Shugaban ƙungiyar Ipman a shiyar Kano, Alhaji Bashir Ahmad Dan Malam, ya ba wa kowane gauta amsar wannan tambaya.
Yau idan ka ba da oda, ita gwamnati tana jina. Misali yanzu ka ce ka sai mai ₦10, idan ta yi ƙari ba ruwanta da garar da ta fitar da sakulan nan, in shekaran jiya ne za ta ce dole sai ka biya ta kuɗinta na wannan abin da aka yi. Saboda haka mutanenmu wannan tsoron ne yake sawa kake ganin mutane sukan ɗau matakin da ake ganin wannan. Amma muna fatan za a yi gyara, ai haka muka fi so. In mun ɗauko mai ko da gwamnati ta fitar da ka riga ka ɗauke shi, shikenan ba za ka biya wannan kuɗin ba. Saboda haka mutane ka san in ba layin ka ba ne sai kai ta faɗin abin da kake ganin cewa ba haka ba ne ba. Amma dai fatan mu Allah ya kawo mana agaji cikin al'amuran namu gaba ɗaya da mu da kwastomomin namu da suke sha. Mu dai abin da muka san gwamnati ta ba mu farashin yadda za mu siya a depot depot nasu, ta gaya mana ga yadda za mu je mu siya kuma ba ruwanta da yadda za mu siya. Saboda haka mu kuma muka yi mitin muka ga cewa za mu fitar da sanarwa ta farko kafin mu zo mu fitar da sanarwa ta ƙarshe. Mai zai iya tashi daga 500 a yanda muka buga da 550 zuwa 560 a Kano kenan, tunda guri-guri kowanne da yanda aka yi farashinsa. Saboda haka muna nan muna yi, insha Allahu za mu yi abin da al'umma ba za ta faɗa cikin tsanani da yawa ba. Za mu duba mu ɗan sa 'yan riban mu da 'yan wahalhalun mu yanda ya kamata. Shi yasa muka tsaya muka zauna muna nan cikin garin Abuja don mu tabbatar da an yi abin da ya kamata.
Alhaji Bashir Ahmad Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu 'yan ƙasa shiyar Kano. Duba ga ilimin zahiriya da aka samu kan wannan matsala ya sanya ƙungiyar kwadago yunƙurwa domin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Wanda kuma a rahotanni suka ce tuni aka yi zama tsakaninsu da gwamnatin tarayya da sauran masu ruwa da tsaki a ƙungiyar dillalan man fetur.
Shugaban ƙungiyar NLC din na ƙasa, Comrade Joe Ajaero, ya fayyace a wata tattaunawa da Channels Television cewa dole a sake sabon lale, kuma ya kyautu shi kansa shugaban ƙasar ya sa a yi masa bincike da jin ra'ayin 'yan Najeriya kafin ɗaukar wannan mataki, wanda bai kyautu a yi shi ba sai an samar da maslaha dangane da wahalhalun da 'yan Najeriya za su iya fuskanta. A cewar shugaban kwadagon, gabanin wannan zama da alama gwamnati a shirye take ta saurari shawarwarin da za a bata, domin tun a daren jiya muka kuka tare da neman ganawar, kuma gashi har an amince an saka ƙarfe 2 na ranar Laraba, kuma tattaunawar dole za ta mayar da hankali akan sauran matsaloli da suke damun 'yan Najeriya game da manufofin gwamnati, ba kawai iya zancen janye tallafin man fetur ba. A cewar shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC, al'amarin ƙasa ta Najeriya dai kullum zuwa yake da wani abu sabo, wanda kuma hasashen masana kan makomar ƙasar shi ma wani yanayi ne da ke zama tamkar ɗakin sirri mai duhun dukununu, domin a cewar wasu babu haske game da gobe, la'akari da matakan da mahukunta ke ɗauka a halin yanzu. Mu koma kallo ko nazarin tarin bashin da gwamnati da ta gabata ta bari tare da aunawa wajen kiyastawa cewar kuɗaɗen da ake cewa an kashe a manyan ayyuka da aka aiwatar a lungu da saƙo na ƙasar nan, shin sun saje da adadin kuɗin da aka ce an karɓo bashi? Sanin kowa ne cewa baya ga bashin, gwamnati tana da wasu hanyoyin samun kuɗaɗen shigar da suka haɗar da harajin VAT da kuma kuɗin shigar arzikin man fetur da ake haƙowa, sai kuma tarin dukiyar da aka ce an kwato daga ɓarayin gwamnati. Shin bisa ga ƙididdiga an kashe kaso mafi rinjaye na waɗannan kuɗaɗe da aka karɓo bashi akan ayyukan da aka ce an yi a zahiri? Amanallahi Ahmad Muhammad ya yi mana warwara kan tarin bashin da aka biyo Najeriya tsawon shekaru da kuma auna tagomashin da ƙasar ta samu ta fuskar ayyuka.
Abinda zaka fara shi ne kai waiwai adan tafiya, sai ka ɗauko tarihin cin bashin Najeriya daga 1976 zuwa lokacin da muka biya bashi kaf 2006. Obasanjo shi ya fara ciwo bashi kuma shi ya biya bashi. Misali, in ka duba tsawon shekara 30, abinda gwamnatoci suka ciwo na wannan lokutan, sun ciwo bashi na dala biliyan 35, wanda a 2006 aka biya basu sukan nan. In ka ɗauki lokacin Muhammadu Buhari kadai, ya ciwo bashi na tiriliyan 65 a shekara 8. Gwari-gwari in ka mai da waɗannan kuɗaɗe kuɗin ƙasashen waje ko kuma dala, ya ci bashi kusan dala biliyan 200. Saboda haka in ka duba ina ayyukan suke, babu aiki na 10% na waɗannan kuɗaɗen, shine 20 billion dollars.
Su waɗannan kuɗin da kake magana, tiriliyan 60 da wani abu da Buhari ya ciwo, babu aiki na tiriliyan kamar 20?
To suna ina? Misali, ƙirga min gwari-gwari ina aikin yake. Ba aiki guda ɗaya a shekara 8.
Akwai layin dogo, akwai tashar jirgi a Lagos, akwai a ina ne?
Misali, to faɗa min yanzu. Na farko To abin da za ka yi dukka mai da su, nawa ne layin dogo na Kano, nawa ne na Lagos ɗin, nawa ne AKK ɗin?
An haɗe su duka ba za su yi nawa?
Duk ba za su yi $20 billion ba. Yanzu in ka duba kamar bashi da aka ciwo na Central Bank, wanda ake cewa wannan bashi na Ways and Means, har suka tafi sun kasa bayanin waɗannan trillion kusan 23 wanda suka ciwo, me ake da kuɗaɗen nan. Wannan na faɗa maka shi ya triggering, wato misali ƙasar aka riga aka jinginar da ita, ake maganar a cire tallafi, wanda babu tallafin nan sai dai a zo a ƙara wa a ɗan ƙasar nan, na faɗa maka, farashin man baki ɗaya. Kuɗaɗen nan wanda aka karɓa a hannun barayi suna ina? Na farko tambayar da za ka yi, banda kuɗaɗe akwai kadarori. Gaskiya misali, gwamnatin da zo ta ce ni mai gaskiya ne, ni mai amana ne, zan yi sayan gaskiya biyan gaskiya, ba zan ci amana ku ba kuma ba zan bari in ci amana ku ba. Har suka tafi ba su iya accounting for kuɗaɗen da suka karɓa ba, ba su iya accounting waɗannan kadarori ba. Saboda haka abubuwa ne an riga an yi ta'asa, an rusa tattalin arzikin. Bannar da aka yi a gwamnatin Muhammadu Buhari ta shekara 8, tun da ake tarihin Najeriya ba ta bannar da aka yi a shekara 8 ba. Yau dai na faɗa maka buhun shinkafa naira 38,000 ne, buhun ziga naira 40,000 ne. Ɗan ƙasa musibar da aka jefa shi sai an shekara 70 ba a fita daga cikin wannan musibar ba.
Amanallahi Ahmad Muhammad kenan, guda cikin masu tsinkaye a siyasar tattalin arziki. Zargin an yi ba daidai ba ko almabazzaranci da dukiyar jama'a dai ba iya gwamnatin tarayya kawai ya tsaya ba. Gwamnoni da dama da suka gabata su ma sun shiga komar zargi irin wannan, musamman a hukumar EFCC, wacce tun kafin handin oba ta ce tuni ta shigar da wasu gwamnoni jaddawalinta, kuma suna sauka daga mulki za ta kama su tare da gurfanar da su gaban shari'a. Shin ko ina aka kwana game da wannan aiki? Shugaban hukumar ta EFCC a shiyar Kano, Malam Faruk Dogon Daji, ya ba mu amsar wannan tambaya.
Muna bibiya ko kwanan baya gab da rantsarsuwan nan shugaban hukumar EFCC din Malam Abdul Shaba ya faɗa da ya hito daga State House cewa lalle lalle muna nan muna tattara bayanai. Kamar da kusan shari'a, inda aka je kotu zai zama ka tara hujjoji waɗanda suke beyond reasonable doubt in kai presenting. So muna gama jama'a muna nan muna kai, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ji mu. Ba zan iya bayanin cewa za mu kamo ne wannan, za mu kamo ne ba yanzu yanzu. Ba zan yi maka wannan ba gaskiya, saboda harka ta abun secrets of oath ba zan faɗa ba, amma lalle lalle muna kai, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ji mu insha Allah.
Ga wanda kuma a yanzu suke so su kawo ƙara fa, wani ya sauka suke so su shigar da ƙara, za su iya?
Za su iya sosai, in akwai hujjoji a kawo muna, insha Allah za mu duba, za mu haɗa da wayanda muke da su. Banda wannan ma zan ƙara ma jama'a cewa muna da intelligence department wanda yana zagawa sako da lungu na jihohin da suke ƙarƙashin mu, kuma yana tattarar da bayanai irin wayannan din, kuma muna aiki a kansu. Insha Allah nan ba da jimawa ba za ku gani a ƙasa insha Allah.
Malam Faruk Dogon Daji kenan, shugaban hukumar EFCC a shiyar Kano. Idan mun sake komawa kan wancan batu na mulkin APC da kuma halin da talakawa ke ciki a yanzu, 'yan siyasa ma sun fara shigowa domin tofa albarkacin bakin su, wadda Hajiya Binta Sayyadi ke cewa ya kyautu sabon shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janyo 'yan kishin ƙasa a jikinsa irin su Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda dai ya ce gwamnatin haɗin kan ƙasa zai yi, domin da irin su Kwankwason ne za a riƙa ɗaukar matakan da za su zama maslaha ga rayuwar al'umma.
Na yi murna ga zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cin zaɓe da ya yi kuma aka rantsar da shi. Wannan muna godewa Allah, mun yi aiki kuma mun kai ga nasara. Amma babban alherin da muka tashi da shi tun jiya, wasiya da tsohon shugaban ƙasa ya bar mishi, Janaral Buhari, akan cire tallafin man fetur. Wannan ya jawo matsala, mutane an tattashi, gari ya tashi ya tsaya, wato mai ya fara yin tsada ya lullunka. Ni ina kira ga shugaban ƙasanmu, duk wata wasiya da ko wani abu da shugaban ƙasa Janar Buhari ya ban maka wanda ba na ci gaban al'umma ba, ka ajiye shi. Buhari mutane sun so shi a baya, kuma ya zo da abubuwa wanda jama'a ya fita daga kansu. Ka zo da tsarin ka mai kyau, musamman yadda ka ce za ka unity gamma, ka zo ka jawo irin su injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka shigo da su cikin gwamnatin, ka zagaya wasu state ɗin, ka ɗebo wasu na wasu jam'iyyu daban ɗin, ka haɗa da 'yan jam'iyyar mu na APC su zo a yi aiki a gyara Najeriya, a ɗora ta akan seti, amma ba mu fara da yajin aiki ba.
To ba kya ganin cewa kuma al'ummar gari sun riga suna cewa dama jam'iyyar ta APC ita ce take da wannan matsalolin?
Ba daga jam'iyya ba ne, ai shi yasa muka ce Janaral Buhari ga abin da ya mutane sun gaji da tsari, shi yasa muka dinga bi wuri-wuri. Mai girma Murtala Sule Garo yaƙi sai da kwamanda ya jajirce ya saka mu a gaba, muka dinga bi lungu da saƙo muna haƙurƙurtar da jama'a akan a zo a yi Bola Ahmed Tinubu, ba tsarin su ɗaya ba da Buhari, ba abin da Janar Buhari ya ba shi za a ɗora, sabuwar gwamnati za a yi.
To ai kuma alamu sun riga sun nuna cewa irin wancan tsarin ne.
Ai shi yasa muka ce ya aje wancan tsarin, ya ɗauko wanda muka ci wa jama'a alwashi, ya ɗebo sababbin mutane wanda suke a wata jam'iyyun su haska mishi, irin su injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da sauransu.
To ba kya ganin cewa dama jama'a suna ganin cewa matsalar jam'iyyar ku ce dama in ta yi alkawarin kaza za ta yi sai kuma a ga ta yi wani abu daban?
Wannan ba shi ba ne ba, wannan sabon ɗan takara ne, ba ma so ya tashi akan tsarin da aka ɗora shi, ya ɗauko nashi sabo gadagau, ya ɗebo mutane wanda za su ba shi gudunmawa, ya mana ministoci masu kyau, ya waiwayi jihar Kano, ya ba mu manyan mukamai.
Hajiya Binta Sayyadi kenan, hadima a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Sai dai kuma ra'ayin nata ya sha bamban da na mutane irin su Abbas Shehu Dan Small, wanda shi kuma yake ganin cewa akwai 'yan jam'iyyar APC ɗin da ke ƙoƙarin kassara Arewa wajen sukar tafiyar siyasar gidan Sanata Barau Jibrin, wanda a cewarsa hakan ya saba da muradin da suke da shi game da makomar jam'iyya.
Wannan lokaci ne wanda ya kamata a samu haɗin kai da goyon baya, kuma ba wa Sanata Barau Jibrin Maliya duk gudunmawar da ya dace, domin duk nasarar da za a samu nasara ce wadda za ta ciyar da jam'iyyar APC da al'ummar jihar Kano gaba. Amma a samu wasu mutane su yi amfani da wata dama su sa wasu al'umma suna taɓa mahibba da mutunci na Sanata Barau Jibrin Maliya a social media, wannan ba za mu bari ba, ba za mu yarda ba. Ko ma su waye a cikin jami'an gwamnati da ya shuɗe, wala MD ne kai, wala senior special assistant, wala special advisor, wala shugaban karamar hukuma ko kwamishina, ko ma wani irin mukami kake riƙe da shi, muna sane muna ji, kar kuma ku fasa, ku ci gaba da yi. Ina mai tabbatar muku za ku je mu a siyasance, kuma ba za mu saurara duk mutumin da yake da hannu ba ko yake da sa hannu a cikin wannan tsarin da abin da yake faruwa. Ni na zata ma cewar mutanen nan zuwa za su yi su zo su kula su nutsu yanda sabuwar gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ta zo ta tsayar da bincike akan gwamnatin da ta shuɗe, zuwa za su yi su nemi ya za a samu gudunmawa da haɗin kai da goyon baya wajen yanda za a tunkari wannan ƙalubale. Amma sun zo sun bige suna sukan mutumin kirki, mutumin da yake da alaka da al'umma, mutumin da ya bauta al'umma, mutumin da ici zaɓensa, mutumin da yake da ƙarfin goyon baya na duk abin da ya dace. Ko a'a, hassada ce irin tasu ta siyasa suke so sai sun haddasa masa fitina kaninsa da gwamna Murabus Ganduje. Wannan ba siyasa ba ce ba, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙalubalanta duk mutanen da muka gano cewa yaron shugaban ƙaramar hukuma ne.
Yaron MD ne ko kwamishina ne da suka laɓe suke turowa ake wannan tsarin. Idan muka gano mutum a siyasance, zai ɗanɗana kuɗarsa.
Matashi Abbas Shehu Dan Small kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Da yake an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, duka dai cikin jam'iyyar APC mun ji shi ma tsohon SA Shehu Isa Direba yana jefa wasu ayoyin tambaya game da kamun ludayin sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tun bayan da ya cike fom na kuɗi da kadarorin da ya mallaka ga hukumar ɗa'ar ma'aikata.
To wannan ai ba wani abun burgewa ba ne, kuma ba sabon abu ba ne. Gwamna Ganduje ya miƙa, gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya miƙa, gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya miƙa, kai ni ma ɗan ƙaramin alaki sanda aka yi min advisor na miƙa. Amma abin burgewa shine, mai girma gwamna, sai ka bayyana adadin kadarorinka, ka faɗa wa duniya, sannan ka faɗa adadin kuɗi nawa kake da shi a asusunka, kamar yadda Umaru Musa 'Yar'Adua ya yi. Wannan ita ce za ka ɗauki hankalin mutane, kuma ita ce abin burgewa. Amma don ka miƙa takarda baka gaya al'ummar Kano kadara nawa, gidajenka nawa, filayenka nawa, adadin kuɗi nawa ka ajiye, wannan shine abin da ya kamace ka.
Amma wajibi ne ko kuma sharaɗi ne ya fito ya ga Shehu Isa Direba ga abubuwan da ya mallaka?
Eh, shine aika burge, domin in ka sauka a san adadin nawa ne suka karu, ba wai ka miƙa takarda kawai.
Amma ka je ka bincika ita kujerar ka ga da me da me aka faɗa?
Kuma bari in gaya maka, bari in gaya wa mai girma gwamna, ita fa gwamnati ba a social media ake yin ta ba. Kuma na yi mamaki yaushe harkar filaye da kadarori na gwamnati suka koma hannun 'yan sanda da kuma jami'an hukumar Hizba. Ai abin da muka sani, gwamnati a takarda take rubuta ta ba da fili kaza ko ta ba da gida kaza. Haka zalika idan za a soke, a rubuce i kamata a ba da, kuma a yi tsari na bincike a gano cewa abin da gwamnatin baya ta yi kuskure ne ko kuwa aka san haka.
Kada fa watakila wannan hidimar da zai wa al'ummar jihar Kano wadda har an fara madalla ita ce take gigita.
Bari in baka labari, mu so muke a yi ka'ida, so muke abu daidai. Kotu ce take da hurumi idan an yi ya mika takarda cewa ga matsaloli da aka samu da kurakurai, kotu ta ce ta yadda.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a gwamnatin Gandujiya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta Sale Kala Kawo ya shigo ɗauke da tambihi kan kuskure na farko da ya ce sabuwar gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ɗin ta fara yi.
Kuskuren farko da mai girma gwamna ya shi ne na ɗauka cewa zai tara mutanen da suke masana shari'a irin su Muhuyi Magaji Rimin Gado su ba shi shawara akan abin da duk ya shafi harkar doka da abin da ya kamata gwamnatin ta ɗora hankalinta a kai. Magana ta farko shine kwanan nan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kotu ta ba shi umarni akan Muhuyi Magaji Rimin Gado cewa a dawo masa da haƙoƙinsa da duk wani abin da ya shafi harkar ofis ɗinsa. To na ɗauka daga na gaba za a gane zurfin ruwa. Yau mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana zuwa ya ba da umarni cewa wai ya rushe wa'yancan shugabannin ma'aikatu irin su Pilgrim da sauran manyan makarantun nan da ake da su, wadda doka ce ta kafa wannan, kuma doka ce ya kamata ta rushe wannan. Ba da baki ake aikin gwamnati ba. Aikin gwamna ba wai ka saka hula ja, ka saka farar riga, ka zo ka zauna a ofis ka riƙi fayil shine aikin gwamnati ba. Gwamnati da takarda take magana. Ina so in sake sanar da al'ummar jihar Kano kuskure na biyu da wannan gwamnatin ta sake yi shine maganar hukumar da'ar ma'aikata da bayyana kadarorin gwamnati. Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf a baki mun ji labarin wai ya bayyana kadarorinsa. Mutanen jihar Kano har yanzu ba su san filaye nawa, gidaje nawa da kuma kuɗi nawa yake da su a asusun ajiya na banki da yake da su ba. Mu dai mun ji labari, wanda ya kamata i koma baya i kalli irin abin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yi, abin da mai girma Malam Ibrahim Shekarau yi da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka yi gurin bayyana kadarorinsu da kuma yadda suka ɗauki mukamai suka baiwa waɗanda ka ce su bayyana su ma kadarorin nasu. Sai maganar filaye, an ce da baki an rushe filayen nan, kuma an ba da umarni hukumomin tsaro, 'yan sanda, civil defense da kuma 'yan Hizba su je su taking over a wannan guri. To abin da ibamu mamaki shine gwamnati ba ta amfani da baki, da takarda aka ba da filayen nan. Shin jami'an 'yan sanda da civil defense da 'yan Hizba da aka ce su je su sun san adadin filayen da aka bayar? Shin filayen nan wanne ne aka ba da su a ka'ida, wanne ne aka ba da su ba bisa ka'ida ba? Sannan da baki kawai za a ba da umarni, da takarda aka baiwa mutane wa'annan filaye, kuma da takarda in gwamnati take so ta karɓo su, da takarda za ta karɓo su.
Matashi Sale Kala Kawo. Sai dai kuma da alama mabiya sabuwar gwamnatin cewa suke kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya, domin tuni bayan shigar sabon sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi office, yanayin yadda mulki ya fara kasancewa ya ja hankalin mabiya irin su Nura Gambari Mungata.
A yau Laraba, Abdullahi Baffa Bichi ya halarci ofis ɗinsa, ya kuma shiga ya zauna, sannan ya gana da famanan sakatares da suke a wannan ma'aikata. Bayan ya gana da famanan sakatarori, ya zauna da daraktoci, ya tattauna yadda gidan yake da yadda al'amarin gidan yake. Duk da dai daman ka san malamin jami'a ne, mutum ne masanin harkar boko, ya san A da Z na abin da ya shafi harkar mulki. Saboda haka wani abu da ya ban sha'awa, yadda ma'aikatan suke fara-fara, har ma ake masa faretin ban girma. Wannan yana daga cikin karamcin da ake masa a shiga ofis. Sannan akwai mutanen arziki, aminai da 'yan siyasa da waɗanda suke kishin ƙasa sun taya shi wannan ziyara da ije.
To amma kana ganin cewa wannan mukami da aka bawa shi Baffa Bichi na matsayinsa na sakataren gwamnati jihar Kano, kana ganin cewa an yi daidai? Dan akwai daga wani ɓangaren wasu suna cewa ba aje ƙwaryar a gurbinta.
Maganan nan da ake zargin cewa EFCC za ta nemi Gwaggo, za ta nemi Ganduje da ɗansa, da wanda kuma duk aka sayawa da kayan gwamnati. Wannan kwamiti ma da za a kafa, ina mai tabbatarwa wanda duk ya sai kayan gwamnati, muna ba wa alƙalai shawara, duk da dai ba aikin mu ba ne, amma duk wanda ya sai kadarar gwamnati yana da kyau a ɗaure shekara 10 domin na gaba kan su yi.
Alhaji Nura Gambori mun gata kenan, hadimin gidan siyasar Dr. Abdullahi Baffa Bichi.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.